Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cigaban littafin Mutum da Aljan. Littafi na bakwai, kashi na 13, na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Lokacin da muka rincaɓe da masifaffen azababben yaƙi mai tsananin muni da tayar da hankali tsakanin dakarun arnan daji da ni da Lislayya, da ƙarfin tsiya muka rinƙa banke arnan daji, ni da Lislayya muna kare sararrakinsu da sukar da suke kawo mana, sannan muna mayar da martani. Nan da nan muka ci gaba da ragargazar su suna faɗowa ƙasa, amma saboda tsananin yawansu na rinƙa ganin kamar matattun nasu ma ƙara tashi suke yi. Tabbas a wannan lokaci in ba don muna da tsananin zafin nama da jarumtaka ba, da tuni an gama da mu. Amma kuma abin da ya dugunzuma hankalina shine kafin mu iya fita daga cikin wannan gari na arnan daji, za mu iya gajiya su ci ƙarfinmu, tunda dai jiki da jini sai a hankali. Ni kaina a wannan lokacin sai da na yi wa kaina jinjina, domin wata irin jarumtaka ta ban mamaki na rinƙa yi, ita ma Lislayya haka. Muna yaƙi da arnan daji kuma muna karkaɗe kibiyoyin da masun da ake harbo mana. A haka muka iso kusan ƙarshen garin, kawai sai na ji wata kibiya ta soke ni a cinyata ta hagu. Ban san sa'ad da na kurma uban ihu ba sakamakon tsananin zafi da zugin da na ji a lokacin da jini ya fara zuba a ƙafar tawa. Amma saboda juriya da naci ban yarda na faɗi ƙasa ba. A haka na ci gaba da gudu ina yaƙin, ina daka tsalle sama, ina dira a rufin gidajen arnan dajin. Ina cikin hakan ne na waigo baya na ga Lislayya a can bayana. Dakarun arnan daji sun yanyame ta, sun yi mugun saboda bata iya tarwatsa su kamar yadda ni nake iya tarwatsa su komai yawansu idan sun yanyame ni. Duk da haka Lislayya tana iya kutsawa ta tsakiyarsu, amma bata iya yin gudu. Al'amarin da ya dugunzuma hankalina kenan, saboda na san cewa komai zai iya faruwa a kanta. Kafin mu isa can ƙarshen tsaunin, duk wannan azababben baƙin gumurzu da ake yi, ina rungume da gunkin da arnan dajin suke bautawa da hannu ɗaya. Ɗaya hannun nawa kuma na riƙe adda. Babu yanda arnan dajin nan ba su yi ba akan su ƙwace wannan gunkin nasu, amma sun kasa. Komai yawansu, da zarar sun taso mini sai dai ka ga na yi katantanwa a tsakiyarsu, a ƙasa da sama na tarwatsa. Sai gashi duk sadaukantakar tasu da girmansu ya zama na banza. A haka dai muka ci gaba da fafatawa har ya zamana cewa tazararmu da ƙarshen tsaunin bai wuce gidaje 10 ba. Kwatsam sai na ji Lislayya ta kurma uban ihu daga can ɓangaren da take. A ɗimauce na juya baya, kawai sai na hango Lislayya tsugune a ƙasa tana yaƙi, ga jini na zuba a kafaɗarta. Ta kasa ko da miƙewa tsaye. Ko da ganin haka sai na juyo da baya da gudu ina mai kwarara uban ihu. Na rinƙa saran arnan dajin ina banke su da hannu da ƙafa cikin baƙin zafin nama da jarumtaka da kuma gudu. Ƙoƙarina kawai shine na kawo wa Lislayya ɗauki na ceci rayuwarta. Su kuma arnan dajin sai suka ƙara yin tururuwa a kaina, suka rinƙa kawo min sara da suka ta ko'ina. A wannan lokacin na fara gajiya, kuma gashi sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. A daidai wannan lokacin ne wani daga cikin arnan daji ya samu nasarar sarata da addarsa a gadon bayana. Nan take bayan nawa ya dare, jini ya feshi, na kwarara uban ihu, na juyo da dukkan ƙarfina a fusace na naushi wanda ya sare ni a ciki. Saboda ƙarfin naushin sai da ya baya a sama ya faɗo ƙasa matacce, ko shurawa bai ba. Haka dai na ci gaba da komawa baya ina yaƙin cikin tsananin juriya, gashi jiri na ɗiba ta, amma arnan dajin na daɗa yanyame ni, muna mugun gumurzu. A wannan lokacin Lislayya ta jigata ainun, da ƙyar ma take iya kare hare-haren arnan dajin, ba ta iya maida martani, don haka ta sare ta saddaƙar da cewa mutuwarta ta zo. Ko da ta ga na juya da baya ina ƙoƙarin kawo mata ɗauki, gashi an sare ni a gadon baya kuma.
Ga kibiya a nutse a cinyata, sannan kuma daga inda na juyo da baya saura ƙiris na isa ƙarshen tsaunin. Sai ta kamu da tsananin mamaki, nan take idonta suka ciko da ƙwalla. Bata san sa'ad da hawaye ya suɓuto mata ba, kawai sai ta yunƙura cikin mugun ƙarfin hali da juriya ta miƙe tsaye tana mai ƙwalla mini kira. Ta ce, "Maza ka juya ka tsira da rayuwarka, ka bar ni na mutu a nan don kada a yi biyu babu. Tabbas na yarda ka fi ni jarumtaka." Ko da jin wannan batu kuma na ga hawaye a idanun Lislayya, sai na ji kamar an zare mini dukkan gajiyar jikina. Wani irin gagarumin ƙarfi ne na ji ya shige ni. Ban san sa'ad da na sake tarwatsa dukkanin dakarun da ke gabana ba. Tsalle ɗaya na yi tamkar an harbo ni daga cikin baka, na dira a kan rufin gidan da Lislayya take, na ragargaza arnan dajin da suka yanyame ta. Kawai sai na sure ta na goya ta a gadon bayana, na ɗaure ta tamau. Na ci gaba da yaƙi a hakan ina mai juyawa da baya da gudu ina shallake kan rufin gidajen garin tamkar ɗan biri a kan bishiya. Duk wanda ya ga irin wannan gagarumar jarumtaka da bajinta da nake yi a wannan lokaci kuma a cikin wannan yanayi, dole ne ya ce ni ba mutum ba ne, domin ko aljan sai shu'umin gaske ne zai iya yin irin jarumtakar da nake yi, domin yawo nake a sama kamar tsuntsu cikin wani irin azababben gudu kamar na tauraruwa mai wutsiya. Cikin daƙiƙu kaɗan na iso ƙarshen tsaunin ina rungume da wannan gunki da arnan dajin suke bautawa, kuma ina goye da Lislayya a bayana, wacce tuni ta daɗe da suma a gadon bayan nawa, bata ma san abin da ke wakana ba. Ba komai ne ya haddasa suman nata ba face jini da ya zuba a jikinta mai yawa sakamakon saran da aka yi mata. Ina isowa ƙarshen tsaunin sai na diro ƙasa, ƙafafuna suka taɓa ƙasa, inda na yi arba da waɗannan manyan dakarun yaƙi na arnan daji su kimanin miliyan 1 waɗanda suke gadin matattakalar sauka daga kan tsaunin. Take zuciyata ta buga da ƙarfi saboda tsananin firgita, kuma na karaya domin na san cewa babu yanda za a yi na iya ratsawa ta cikinsu na tsira da rayuwata a irin wannan yanayi da nake ciki. Su kuwa waɗannan dakarun yaƙi sun san cewa tawa ta ƙare, don haka sai kowannensu ya tsaya cak ya gyara tsayuwarsa. Kawai so suke su ga yunƙurin da zan yi a lokacin da muka fara kallon kallo ni da su. A wannan lokacin jiri ne ke ɗibata, kuma idanuna suna lumshewa har ina jin cewar ƙafafuna ba za su iya ɗaukar nauyina ba da na Lislayya, wadda ke kwance a bayana. Haƙiƙa masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce, mai rai baya kasa motsi ko yaya yake. A daidai wannan lokacin ne wata dabara ta faɗo mini, kawai sai na ɗaga addana sama na kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa, na ruga da gudu izuwa kan waɗannan samudawan dakarun arnan daji su miliyan 1. Ko da ganin haka sai su ma suka rugo zuwa kaina cikin mugun nufi, a tunaninsu zan yi gaba da gaba ne da su na yaƙe su, kuma ta yanda za su samu damar da za su yi gunduwa-gunduwa da mu ni da Lislayya. Ba su san cewa akwai hikimar da na shirya ba. Ko da ya rage saura bai fi taku 3 ba mu haɗe da su, sai na daka tsalle sama, ina saman na cillo igiya ta saƙalo wuyan ɗaya daga cikin dakarun, muka sallamo ƙasan tsaunin mu uku kacal. Tun a saman igiyar ta shaƙe wannan badakare ya zama gawa. Kawai sai na rungume gawar tasa muka ci gaba da sullumowa ƙasa. Dabara ta a nan shine gawar wannan badakare ta zamo garkuwar mu idan mun iso ƙasa. Ragowar arnan dajin sai leƙowa ƙasan tsaunin suke yi kawai domin babu abin da za su iya yi, gashi na tafi da gunkin da suke bautawa. A daidai lokacin ne wasu daga cikin dakarun arnan dajin suka rugo izuwa inda matattakalar sauka daga kan tsaunin, suka rinƙa saukowa ƙasan tsaunin da gudu. A dalilin saurin ne ya sa wasunsu suka rinƙa hallaka suna mirginowa ba shiri. Kafin waɗansu daga cikin arnan dajin su kai ga saukowa ƙasan tsaunin, tuni sun faɗo ƙasa tim. Bisa sa'a babu abin da ya same mu ni da Lislayya. Amma fa gawar badakaren da na rungumo tun a saman tsaunin wacce muka faɗo a kanta rugurgujewa ta yi tamkar katako ne ba jikin ɗan adam ba. Nan take na miƙe tsaye zumbur ina goye da Lislayya, wacce har a sannan bata farfaɗo ba daga dogon suman da ta yi ba.
Ina shirin na kwanto ta daga bayana kenan sai na hango tsirarun dakarun arnan dajin waɗanda suka sauko ƙasa daga kan tsaunin ta matattakala riƙe da makamai sun rugo zuwa inda nake. Nan fa muka kasa azababben tseren gudu ni da su, ni kaina na yi matuƙar mamakin yadda na iya yin wannan azababben gudu. Alhalin ga kibiya soke a cinyata, kuma ga rauni guda biyu a gadon bayana. Ina goye da Lislayya ina rungume da gunkin da arnan dajin suke bautawa. Kaico, na gaba yayi gaba, na baya kuwa sai labari. Idan Natau ya haɗu da Jimrau dole ne ya ɗau haƙuri. Sai da muka shafe sa'a 2 muna falfala wannan azababben gudu a cikin daji. Duk baƙin nacin waɗannan dakarun arnan daji sai gashi sun kasa cin mini. Duk da cewa suna gudun suna harbo mini kibiyoyi suna cillo mini masu, amma cikin tsananin sa'a ba su same ni ba. Kai tun suna yin gudun da ƙarfinsu da kuzarinsu, har sai da suka sare suka rinƙa yanke jiki suna faɗuwa ƙasa saboda tsananin gajiya, har ta kai cewa babu sauran mutum a cikinsu wanda ke biye da ni. Maimakon na tsaya na huta sai na ci gaba da gudu babu sassauci, har ya zamana cewa rana ta faɗi gari ya soma duhu. Ba komai ne ya sa na ci gaba da yin gudun ba face tsoron kada dakarun arnan dajin su miƙe su ci gaba da biyo ni su cin mini. Ina cikin wannan masifaffen gudun ne na ji wani irin juwa ta ɗebe ni. Take numfashina ya sarƙe na kife ƙasa da rubda ciki a lokacin da jina da ganina suka ɗauke ɗif. Lokacin da na farfaɗo ina buɗe idanuna sai na tsinci kaina kwance a kan wata tabarmar ciyawa a cikin harabar gidan bukka a tsakiyar daji. Bisa mamaki sai na ga an zare kibiyar da ke cikin cinyata an toshe ramin raunin da magani. Cikin hanzari na shafi raunin da ke gadon bayana na ji shi ma an ɗinke shi. Cikin matuƙar mamaki da firgici na miƙe tsaye zumbur ina waige-waige da dube-dube. Kawai sai na ƙwallawa Lislayya kira. Faruwar hakan ke da wuya sai na ga wani zabgegen mutum ya fito daga cikin wannan bukka. Dogon mutum ne kyakkyawa mai ƙirar sadaukai. Kallo ɗaya na yi masa na gane cewa masanin daji ne. Na gane hakan ne ta yanayin shigarsa irin ta mafarauta. Kawai sai mutumin ya dube ni cikin murmushi ya ce, "Barka da farfaɗowa jarumin jarumai Yarima Alkasim, haƙiƙa ka fi ‘yata Lislayya jarumtaka, kuma na san cewa ita ma yanzu ta gamsu da hakan." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya rufe ni. Na rusuna a cikin biyayya na gaishe da dattijon, sannan na dube shi na ce, "Ina Lislayya, ta farfaɗo ne?" Ko da jin wannan tambaya sai tsohon ya sunkuyar da kai ƙasa, nan take na ga hawaye ya zubo masa. Al'amarin da ya matuƙar tayar da hankalina kenan, na ji zuciyata ta buga da mugun ƙarfi tamkar da guduma aka buge ta. Domin a zatona Lislayya mutuwa ta yi. Cikin matuƙar ruɗewa da kaɗuwa na kama kafaɗun tsohon na girgiza na ce, "Me ya faru da ita?" Da jin wannan tambaya sai tsohon ya ɗago kai ya dube ni a lokacin da hawaye ya ci gaba da surtu a kan kumatunsa. Ya ce, "'Yata ba ta mutu ba. Amma addar da aka sare ta da ita tana ɗauke da wani irin mugun dafi wanda ba shi da magani a duk faɗin wannan duniya tamu. Sarkin arnan dajin da kuka je wa ne ya sare ta da wannan adda. Za ta iya samun lafiya izuwa tsawon ɗan lokaci, amma sai wannan dafin ya zamo sanadin ajalinta." Ko da jin wannan batu sai na durƙushe ƙasa bisa gwiwoyina, ban san sa'ad da ni ma na fara kukan ba. Ko da ganin haka sai mahaifin Lislayya ya dafa kafaɗuna, na ɗago kaina na dube shi. Ya ce, "Ya kai wannan ɗan sarki kuma jarumin jarumai, na san cewa ka yi matuƙar kamuwa da son ‘yata Lislayya. Amma ina mai shawartar ka da ka cire sonta daga cikin zuciyarka, domin ban ga amfanin soyayya da gawa ba. Ina mai roƙonka alfarma guda ɗaya, duk wuya duk rintsi kada ka kuskura ka sanar da Lislayya halin da take ciki daga yau har zuwa ranar da wannan dafi zai zamo sanadin ajalinta. Ka ɓoye mata wannan sirri tunda babu wanda ya sani face ni da kai kaɗai." Ko da mahaifin Lislayya ya zo nan a zancensa sai na fashe da matsanancin kuka. Al'amarin da ya karya zuciyarsa kenan. Ya ji ya kamu da tsananin tausayina, don haka bai san sa'ad da ya durƙusa ba a gabana ya rungume ni ya shiga rarrashina. Muna cikin wannan hali ne muka jiyo takun sawu a bayanmu. A tare muka waigo, a firgice Lislayya ce ta fito daga cikin bukka tana tafiya da ƙyar.
Ko da na haɗa idanu da ita, sai na ga ta saki wani irin tattausan murmushi a gare ni, irin wanda bata taɓa yi min irinsa ba. Kai tsaye ta nufo inda muke, sai mahaifin nata ya miƙe da sauri ya tare ta yana mai riƙe hannayenta. Ya dube ta cikin alamun matuƙar damuwa ya ce, "Haba 'yata, bai kamata ki miƙe ba yanzu. Wannan raunin da ke kan kafaɗarki yana da matuƙar haɗari, kina buƙatar hutu mai yawan gaske." Lokacin da Lislayya ta ji wannan batu, sai ta dubi mahaifin nata cikin murmushi ta ce, "Ba zan taɓa samun nutsuwa ba face na yi magana da wanda ya ceci rayuwata. In ba don Yarima ba, da yanzu kana kuka a gaban ƙabarina, ya kai Abbana." Ko da jin haka sai mamaki ya turnuƙe mu ni da mahaifin nata. Kawai sai Lislayya ta janye hannayenta daga cikin na mahaifin nata, ta bar shi a tsaye. Ta taho inda nake ta zauna dab da ni yanda kafaɗarta na gugar tawa. Abin da ya ƙara ɗaure min kai kenan, na ce a cikin zuciyata, yau kuma wacce ta tsane ni ce take ƙyamar haɗa jikinta da nawa ta zo ta kusance ni haka? Ba tare da Lislayya ta dube ni ba, amma fuskarta na cike da annuri, ta buɗe baki ta ce, "Ina godiya a gare ka babban jarumi, haƙiƙa yau ka biya ni bashin da ban da abin da zan biya ka da shi. Wai shin yaya aka yi har ka iso nan da ni ba tare da arnan dajin nan sun cin mana ba, sun hallaka mu gaba ɗaya ba? Ya jarumin jarumai, haƙiƙa yanzu na sallama kuma na gamsu cewa ka fi ni tsagwaron juriya, dauriya da jarum." Kafin ta gama faɗin abin da ke bakinta sai na yi wuf na tari numfashinta na ce, "Saboda me za ki yi saurin sallamawa haka? Alhalin akwai mataki na ƙarshe wanda ba mu yi ba na shiga dajin farautar dabbar da ta fi kowace dabbar daji haɗari a duniya." Yayin da Lislayya ta ji haka sai ta gyaɗa kai kuma ta dube ni cikin yanayi na karayar zuciya ta ce, "Ga yanda nake jin jikina a yanzu, bana zaton zan iya yin wani abu na jarumtaka." Cikin mamaki ni da mahaifin nata muka dube ta. Sannan na ce, "Haba jarumar jarumai, ai yanzu ne kawai kike jin hakan saboda kina ɗauke da sabon raunin, da zarar kin warke za ki ji ƙarfinki ya dawo." Lislayya ta gyaɗa kai ta ce, "Ban taɓa jin rauni irin wannan ba wanda nake jin mugun raɗaɗi da zugi ba haka. Bayan mahaifina ya yi min magani, na yarda da maganin mahaifina saboda ko masana ilimin lafiya ba su fi shi sanin magunguna ba." Lokacin da muka ji wannan batu sai jikinmu ya yi sanyi, amma sai mahaifin nata ya zo da sauri ya zauna dab da ita ya dube ta ya ce, "Kada ki damu ya ke 'yata, wannan zugi da raɗaɗi zai ɗauke nan da gobe. Maganin da na shafa miki ne mai zafin gaske, kuma ba za ki daɗe ba za ki warke sumul." Ko da jin wannan batu sai Lislayya ta yi murmushi ta dubi mahaifin nata ta ce, "Ina jin yunwa, me ka shirya mana na ci?" Da jin wannan tambaya sai ya miƙe tsaye ya dube ta ya ce, "Kar ki damu, nan da wani ƙanƙanin lokaci za mu ci abinci, sannan mu yi shiri mu tafi zuwa cikin gari." Lislayya ta kaɗa kai ta ce, "A'a, bana son mu koma gida. Bana so mu koma gida yanzu sai nan da bayan kwana 3. Kada ka tambaye ni dalili ya kai Abbana, saboda ina da wani shiri ne na musamman." Da jin haka sai mahaifin nata ya juya ya koma cikin bukkar. Tafiyarsa ke da wuya sai Lislayya ta sake duba na cikin wannan murmushin mai taushi wanda ta yi min ɗazu, amma sai idanunta suka ciko da ƙwalla ta ce, "Ka gafarce ni yallaɓai bisa abubuwan da na yi maka lokacin tafiyarmu. Ka yi min halacci, ni kuma na saka maka da butulci. Sau uku ina ƙoƙarin hallaka ka, amma duk hakan bai sa ka tsane ni ba, sai ma ƙara ƙaunata da kai. Kuma sau uku kai ma kana ceton rayuwata a lokacin da ba zan iya taimakon kaina da komai ba. Babban abin baƙin ciki na shine ban san me zan iya saka maka da shi ba. Idan kana da wata buƙata a cikin wannan duniya wacce kake ganin zan iya biya maka ita, ka faɗe ta ka ji. Na rantse da darajar iyayena, raina, jikina da duk abin da na mallaka, zan iya salwantar da su don biyan buƙatar taka." Lokacin da Lislayya ta zo nan a zancenta sai na kamu da tsananin mamaki fiye da koyaushe. Na sunkuyar da kaina ƙasa ina tunanin me ya kamata na ce da ita. Daga can sai na ɗago kai na dube ta na ce, "Bana buƙatar komai a cikin wannan duniya, kuma a wannan lokaci mulki, dukiya ko neman suna sun fita daga raina.
A yanzu inda mutuwa za ta ɗauke ni, ba zan yi nadama ba. Ko da jin wannan batu sai hankalin Lislayya ya tashi ainun. Ta kamu da tsananin mamaki kuma ta dube ni cikin kaɗuwa ta ce, ina mamaki matuƙa da sauyin al'amuranka farat ɗaya haka. A iya sani na da kai, a cikin tafiyarmu ka tsunduma cikin kogin soyayyata, wanda hakan ne sanadin da ya sa ka siyar da rayuwarka don ceton tawa rayuwar. Shin yanzu ka daina ƙaunar tawa ne? Ko da jin wannan tambaya sai zuciyata ta buga da ƙarfi, na rasa amsar da zan bata. Amma sai na dube ta na ce, so na gaskiya baya gushewa, baya mutuwa har abada. Ƙaunata a gare ki ƙauna ce ta gaskiya. Don haka babu abin da zai shafe ta a cikin raina face mutuwa. Da son ki zan rayu, kuma rashin ki zai iya kashe ni. Ko da jin haka sai hawaye ya zubo wa Lislayya, ta ƙura mini idanu kawai. Daga can kuma sai ta faɗa kan ƙirjina ta rungume ni tana mai cewa, burina ɗaya ne jal ya rage mini a wannan duniya. Wannan buri kuwa shine ina son ka amince mini na zamo abokiyar rayuwarka ko da rana ɗaya ne jal. Hakan ne kaɗai zai sa na mutu cikin farin ciki da alfahari a lokacin da rayuwata, zuciyata ta samu abin da take tsananin so da ƙauna. Sa'ad da na ji wannan batu na Lislayya sai na janye jikina daga cikin nata. Na dube ta cikin matuƙar kaɗuwa na ce, menene kuma ya kawo batun mutuwa? Tunda kina so na ina son ki, ai shikenan buri ya cika. Lislayya ta gyaɗa kanta a lokacin da hawaye ya kwararo daga cikin idanunta ta ce, ya kai uban jarumai, ka yi sani cewa a halin yanzu na kamu da tsananin ƙaunarka fiye da yadda uwa ke son jaririn da ta haifa. Yanda nake jin ka a cikin raina yanzu, iyayena ne kaɗai suka fi ka soyuwa a gare ni. Idan har soyayyarka a gare ni gaskiya ce, to ka nemi aurena a wajen mahaifina a yau ɗin nan. Sannan kuma ka sani cewa duk hirar da kuka yi ɗazu kai da mahaifina akan raunin da ke jikina na ji da kunnena. Na sani cewa mutuwa zan yi nan ba da daɗewa ba. Ba ni da abin da zan iya biyan ka da shi face na baka soyayyata kuma ka mallake ni a matsayin matarka. Burina shine na zamo matarka ko da na kwana ɗaya ne kafin cikar ajalina. Ina neman waɗansu manya-manyan alfarmomi guda biyu a wajenka, amma suna da tsauri. Alfarma na farko ita ce ina son ka bar wannan batun da muka tattauna da kai a matsayin sirri, ko mahaifina kada ka sanar da shi cewa na san zan mutu nan ba da daɗewa ba, sakamakon dafin da addar da aka sare ni da ita. Alfarma ta biyu ita ce ina so bayan na mutu ka auri ƙanwata Junaina domin ta maye maka gurbina. Ka yi sani cewa ‘yar uwata Junaina ni da ita kamanninmu ɗaya sak, tamkar an tsaga kara. Bambanci na da ita kawai shine ita bata taɓa riƙe adda ba a rayuwarta da sunan yaƙi, kuma bata kasance jaruma ba, sannan ba cikinmu ɗaya ba. Ta kasance ‘yar ƙanwar mahaifiyata, iyayenta sun rasu tun tana jaririya. Mahaifiyata ce ta raine ta har ta girma. Shin zaka nemi auren nawa a wajen mahaifina yau ɗin nan ba sai gobe ba? Ko da jin wannan tambaya sai hawaye ya zubo mini. Na rungume Lislayya a ƙirjina, na buɗi baki cikin rawar murya na ce, na yi miki alƙawari zan cika miki alfarmar da kika nema guda biyu matuƙar ina da rai da numfashi a wannan duniya. Wow! Ni ma da jin wannan zance duk jikina ya mutu, kuma na kamu da tausayin Lislayya a wannan lokaci. To masu sauraro, ku tara da mu a shiri na gaba.